Assalamu alaikum warahmatullah. Yan da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Labarin ƙasar mu Nijar. Da kuma cewa yanzu Nijar mun kai gaban da daman Turawa ba su so General Tchiani ya taɓa. Mun kai gaban da ta sa yanzu General Tchiani cikin haɗari da ma ƙasar mu Nijar da mahukuntan mu na Nijar. Amma kuma haɗari ne wanda 'yan Nijar ya kamata mu yi alfahari da shi, kuma dan mu tashi mu kama mu kare ƙasar mu. A cikin ziyarar babban tawaga da ta zo daga ƙasar Rasha, wanda ya jagorce ta ministan makamashi, ministan na energy na ƙasar Rasha, ya zo kuma da manya-manyan ma'aikata daga ministan su ta tsaro, daga ministan su ta commerce, daga ministan su ta karatu, da kuma manya-manyan ma'aikata daga har kamfani na Rosatom. Kamar yadda muka sani, sai muka gani Niger ta sa yarjejeniya na za a yi energy nuclear. Energy nuclear shine za a samu makamashi wutar lantarki isassa na hanyar nuclear, na hanyar uranium. Ba nan ta tsaya ba, har bayani sai muka ga hito na cewa yanzu Niger za ta ba Rasha incin haƙo ma'adanin uranium. Daga bayanin shi kan shi minista namu na mines, Commissaire Colonel Albashir, cikin taro da aka yi ya bayyana ma wannan tawagan ta Rasha mahimman ma'adani da muke da, kuma wata hanya ce Niger ta ɗauka don ta bunƙasa arzikinta, don ta yi aiki da uranium ƙinta da petrol ƙinta da ma'adanunuka da yawa, don a sama ma matasa aiki, don a samu isassan wutar lantarki, don a tallafa noma da kiwo da harkar magunguna na likita. Sai muka ga shi ma daga wajen shi ministan energy na ƙasar Rasha, bayan sun hito daga ziyara da suka kai ma General Tchiani, shugaban ƙasarmu na Niger, har cikin bayanin shi shi ma ya ƙara maimaita haka, kuma ya ce cikin babban hadafinsu shine su haƙo uranium na Niger. Wannan shine haɗarin da General Tchiani ya sa kanshi ciki. Shekara 2 da muka huce, Niger ta hana a hidda uranium, ta amshe takardu, ta amshe lasisi daga kamfanin Orano, ta hana kuma Faransa ta hidda uranium. Duka suna zamna suna kallo su ga menene zai faru. Yanzu Niger ta sa yarjejeniya zata ba Rasha dama haƙo uranium daga cikin Niger. Haɗari ne wanda Turawa gaba ɗayansu, ina yanzu muna magana Union European, gaba ɗayansu ba za su yi shiru ba. Tun daga Union European gaba ɗayansu, Rasha ita ce babban makiyinsu wurin tsaro, wurin bunƙasa arziki, wurin diplomasi, wurin alaƙarsu da ƙasashen Afirka. Yau a ce Niger, wanda a cikin duka duniya ita ce ƙasa ta biyu ko ta uku, wani bin wai a ce ta biyar, mun san Niger ba ta wuce ƙasa ta biyu ko ta uku a hiddo uranium. Sannan kuma wurin da Niger ta amshe ma kamfanin, sannan kuma wurin da ake kiran shi Imouraren, wanda Niger ta amshe ma kamfanin Orano, wanda ba a ma fara tono uranium a cikin shi ba, bayanai suka ce shine wurin da ya yi kowane wuri uranium mai kyau kuma mai yawa a cikin faɗin duka duniya. Ta ya ne yau Faransa, wurin da take cin abinci, Niger ta ɗauka ta ba babban makiyinta? Anan shine haɗarin da yake gabanmu, shine haɗarin da muka shiga ciki, shine yanzu ya kamata mu tashi mu san da cewa da gaske ne shugabannin nan namu sun tashi suna so su samo mana inci na gaske, suna so kuma ma'adaninmu dole sai mun yi amfani da shi. Cikin tabbatar da cewa ma'adaninmu yanzu dole sai mun yi amfani da shi, daga maganan shi ministan energy na Rasha, ya ce su bayan an sa yarjejeniya na harkan uranium kenan da sauran ma yarjejeniya da yawa, har harkan petrol da harkan energy da harkan noma da harkan karatu, ya ce su za su ɗauki nauyin su riƙa koya ma 'yan Nijar duka harkokin ma'adani nan na uranium da sauran harkoki duka wanda za su shiga ciki, idan ya zamanto 'yan Nijar suna da su ma ilimi da dama yadda za su riƙa haƙo abubuwansu su da kansu ko kuma za a riƙa yi da su. Faransa shekara fiye da 65 tana haƙo uranium kinmu na Nijar. Ni dai ban gani ba kuma ban ji ba wani ɗan Nijar wanda Faransa ta koya mishi harkokin uranium, sai dai ta riƙa ɗaukan 'yan Nijar ta riƙa sa su kawai ƙananan ma'aikata, ko kuma ta riƙa barin 'yan Nijar ne suke shiga cikin ramummukan nan, suna shiga cikin haɗarin radiator, suna toron uranium. Ba su koya ma ɗan Nijar ba, ba mu gani ba, ni dai ban sani ba, in ma akwai ban sani ba. Yau ɗan Nijar wanda ya yi dogon ilimi bisa harkan nukiliyar, bisa harkan uranium, shekara 65 da Faransa ta yi mana. Shekara 65 da Faransa ta zamna mana tana kwasa mana uranium, har yanzu Nijar muna wahalar wutar lantarki. Yau Rasha ba a ma fara aiki ba, sun ce za a sa yarjejeniya.
don a yi énergie nucléaire, don a samu yadda zan mu amfana, mu samu isassan wutar lantarki, su koya ma 'yan ƙasanmu yin aiki da kula da har bincike-bincike ma na harkar ma'adani, ba na uranium kaɗai ba, har farashin sai da uranium kinmu za a yi shi ne farashi wanda zai kawo mana matuƙar amfani. Haɗari ne muka shiga, amma haɗari ne wanda yanzu ya kamata mu farka don mu kama mu kare ƙasanmu, mu goya ma wa'innan shugabannin baya. Shekara 2 ne kawai suka ƙare, amma abubuwan da suka yi nan yana da yawa. Abubuwa muka gani na cewa tafiyar mu za ta yi kyau. Akwai wurare da yawa, kullum ina maimaitawa, da ya kamata a gyara. Akwai wurare da yawa wanda ake buƙata a gyara, kuma su kansu hukumar CNSP ba su hito suka ce ba shikenan sun yi nasara sun gyara ƙasa. Shi kanshi General Tchiani da yake magana cewa yake tafiyar mu yanzu ne muka fara ta, yanzu ne muke sa duka garkuwa da ƙafafuwa na mu kama mu tafi. Kenan lokaci ne yanzu na ƙara haɗin kai, na ƙara yarda da wa'innan hukuma. Duka wani abu da ya kamata a gyara a cikin gida ya kamata mu riƙa yin shi, kuma ba shiru ba zan mu yi in mun ga wurin gyara, mu yi critique, mu san yadda muka kira da murya mai kyau da babban murya dan a gyara. Sannan kuma jinjina da ya kam na ƙoƙarin nan, wannan tawaga babba ta ƙasar Rasha da ta zo mana Niger. A ce Mali sai da shugaban ƙasansu da kanshi ya tafi Rasha sannan suka sa yarjejeniya. A Burkina Faso ita ma haka, sai da shugaban ƙasansu da kanshi ya tafi ƙasar Rasha sannan suka sa yarjejeniya. Amma Niger, Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha, shine ya aiko babbar tawaga mai ƙarfi ta sabka Niger, kuma muka sa yarjejeniya. Wannan abun alfahari ne ga ƙasarmu Niger. Mu yi alfahari da diplomasiyan General Tchiani, mu yi alfahari da ƙoƙarin da Ali Lamine Zeine yake, mu yi alfahari da ministan tsaronmu, mu yi alfahari da minista namu na ma'adani, Commissaire Albashir, wanda ya shugabanci taron da aka yi da wannan tawagan. Kuma mun gani kwanakin baya da ya sabka a ƙasar Rasha kusan sau biyu ma, sannan kuma ya tafi tarurruka da yawa. Niger ƙasa ce babba mai arziki masu mahimmanci. In mu 'yan Niger, shugabanninmu kenan, sun san da wannan kuma sun riƙe wannan mutuncin, wallahi duka duniya sai ta zo tana ƙaramar murya a gaban shugabanninmu. Kuma Niger kinmu, in an yi adalci, an sa shari'a, an bunƙasa arziki cikin adalci, wallahi babu ɗan Niger wanda zai hita wajen Niger neman wani abu. Sai dai ya hita kawai don neman ya huta, don neman daɗi, ko kuma don ya so ya je ya aiki a wata ƙasa daban, amma ba don talauci ba. Allah ya kawo lokacin da za mu ga ƙasarmu Niger cikin wannan ci gaban. Mu kama da addu'a, mu kama da aiki. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.